Hadisin da ya ce idan mutum mace ta wuce gabansa sallarsa ta ɓaci, shin ya shafi har idan mace ta wuce gaban mace shi ma sallarta ta ɓaci? Hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yaqta'u salatal musalli an yamurra baina yadayhi ahadu thalatha, ko an yamurra baina yadayhi, duk wanda abu ɗaya daga cikin uku ya wuce gabansa sallarsa ta yanke. Yace alhimaru ay almar'atu wal himaru wal kalbul aswad, ko kuma alha'idu wal himaru wal kalbul aswad, da jaki da mace da bakin kare. Wani hadisi ya inganta. Abinda malamai suka tattauna a kai shine jumhurin malamai suka ce hadisin yana nufi zai rage ladarka, ba wai zai kashe sallarka ba, saboda suna da hadisin la yaqta'u salata shay, ba abin da yake yanke sallah. Sai suka ce yanke sallah da aka faɗa cikin wani hadisi yana nufi zai rage maka ladan sallah idan mace ta wuce ta gabanka. An fahimta ko? Amma waɗansu malamai wanda kamar na zahiriya suka ce a'a, ma'anarsa sallarka ta ɓaci. To kuma wannan maganar Shekul Islam bin Taimiyya ya karɓe ta, da yawa daga cikin malamai masu taƙiƙi na hadisi, masu kuma bin diddigin wato a tsaya akan hadisi yanda ya zo, sai in akwai tawili sa'ir, sun karɓe shi a yanda yake. Kuma ni ma ina nan akan wannan ra'ayin cewa tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqta'u salatal musalli, ɗaya daga cikin uku ya yanke maka sallah, to duk ɗaya daga cikin wannan in ya wuce gaban ka ba sutura, sallar ka ta ɓaci. Na ɗaya daga ciki shine mace, amma da ya ce alha'id yana nufi baliga, ko ƴarka ce ta cikinka kana sallah baka sa sutura ba sai ta zo ta wuce ta gabanka, sallar ka ta ɓaci, sai dai ka sake sabuwa. Ba ma ka ce assalamu alaikum ba, don sallar ta ɓaci dama babu ita. Haka kuma jaki ya bi ta gabanka, haka kuma kare ya bi ta gabanka, amma baƙin kare. Aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma balul kalbil aswad min al ahmar, me kuma bambancin bakin kare da jan kare da kace sai baki? Yace saboda alkalbul aswadu shaitan, bakin kare shaitan ne. To tunda Annabi ya faɗa magana ta ƙare ai, dama shi ya ce akwai sallan, yau kuma ya ce babu, to haka babu kan babu ne. Ina fata an fahimta. To haka duk wanda yake so sallarsa ta zauna to kar ya bari ɗaya daga cikin waɗannan ya wuce gabansa. Kuma malamai suka ce ko da mace ce ta wuce ta gaban mace, don ya ce ya qata'u salatal musalli, ya yanke sallar mai sallah. Don haka ko da mace ce ta wuce gaban yar uwanta, ai ba ta wuce gaban ka don ita mace kai namiji ne ya ta sallan ba, ya sallar ta ɓaci saboda ita mace ce. Don haka ta wuce ta gaban ka ko kai na mace ko namiji shikenan. Amma banda yar karamar yarinya, tunda an ce alha'id wadda ta balaga. An fahimta ko? To amma abin da za ka yi la'akari da shi a nan shine idan ta wuce ta gabanka amma akwai sutura, sai ta wuce ta gaban suturan ba matsala. Na biyu, idan ta wuce inda akwai rata ta yadda baya tsakanin daga inda kake tsaye zuwa inda za ka yi sujada, ta wuce wurin, to wannan duk sallar ka bata ɓaci ba. Amma ta zo ta wuce kusa da kai ta yadda zai zama ko da za ka yi sujada, za ka yi sujada inda ta taka kafarta ne, to wannan sallar ka ta ɓaci. Saboda me yasa? Ai hikima da take ciki a fili take. Ba wanda ɗaya daga cikin waɗannan ukun zai wuce ta gabansa har ta kusa kusa da shi haka kuma bai ja hankalinsa ba. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu ya ce kare saboda shedan ne, bakin kare, shi yasa bai ce banda jan kare. Shi wannan jan kare in ya wuce sallah bata ɓaci ba, amma yawwa an fahimta. Sannan kuma ya ce jaki, kaga bai ce doki ko raƙumi ba, bai ce kuma akuya ko tinkiya ba. Sannan ya ce mace, macen kuma sai ya ce baliga. Kai ka sani cewa in dai iri ɗaya daga cikin waɗannan ya wuce ta gabanka, dole sai ya ja hankalinka. Don haka shi yasa kawai ya ce sallar ta ɓaci, ka sake wata. Ka sa sutura a gabanka idan za ka yi sallah. Idan mace ta zo za ta wuce, sai ka ɗan nuna alama kar ta bi ta gaban suturan. In kaga ta zo za ta matsa sai ta wuce, ko ta zo da sauri sai ka matsa ka je ka mannu da suturan ko da bangon, sai ta bi ta bayanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga akuya za ta bi ta gabansa, sai ta matsawa, sai da ya je mannu da jikin bango, akuyar ta bi ta baya, amma bai yadda ta bi gabansa ba. Akuya kenan, to ballantana mace, duk wanda ya barta ta wuce da gangan dama ya haka.
Assalamu alaikum.